Al-Imam an-Nawawi a Sharh Sahih Muslim a mujallal na 9 shafin 109, wa amma idza khala, ya ce amma idan mutum zai keɓanta, al-ajnabiyyu bil ajnabiyya, mutum ya keɓanta da wata min gairi salisin ma'ahuma fa huwa haramun. Saboda haka idan mutum ya taho neman aure, ba daidai ba ne ka tura mar mace su keɓe a ɗaki wa saboda zai ganta, wannan haramun ne, saboda an samu keɓanta kuma an samu hadisai na manzon Allah. A da farko akwai hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, misali akwai hadisin Ibnu Abbas muttafaqun alaih, la yakhluwanna rajulun bimra'atin illa ma'a dhi mahram. Kaga an samu umarnin Annabi, kada namiji ya keɓe da mace face akwai maharam a tare da su, zi maharam. Hadisin muttafaqun alai, yana Sahihul Bukhari, yana Sahihu Muslim. Hadisi na biyu shine hadisin Sayyiduna Umar. Sayyiduna Umar da kansa ya rawaito hadisin, ala la yakhluwanna rajulun bimra'atin illa kana salisuhuma ash-shaytan. Duk sa'ilin da mutum ya keɓe da wata mace, Annabi ya ce na ukunsu shine shaidan, na ukunsu shine shaidan. Hadisin yana Sahih Jami'i Sagir, hadisi na 2546. Saboda haka a nan da aka baka damar ka kalli fuskar mace da kanta da wuyanta da kafanta, akwai maharami a kusa. A in ka lura hadisin da muka karanta, hadisin Jabir yana magana da kuma hadisin Al-Mughira bin Shu'ba, lokacin da ya tafi gidan ita wannan mata ya samu iyayenta, ya gaya musu ai Annabi ne mar izini ya zo ya kalli yarsu. Kaga ya nuna akwai iyayen a gurin, akwai iyayen a gurin. Don haka yasa mutum ya keɓe da mace, wannan ya saba ma sunnar Manzon Allah. Waɗannan abubuwa guda huɗu su ne muhimmai. Al-Usaimin a littafin Fathu Zil Jalal sharhin Bulughul Maram, mujallal na 4 shafin 452, ya ce wa zalika li anna ma ubiha lil haja fa innahu yuqaddaru bi qadariha. Me yasa aka ce? Saboda Annabi ya ce an halatta maka ka kalli mace idan zaka aure ta. Wannan halalci bai baka damar ta yi tsiraici ba, bai baka damar ganin tsiraicinta ba. Saboda ka'ida duk abin da aka ce asalinsa haram ne, sai shari'a ta halatta sassauta, to sassaucin ana ɗaukansa ne gwargwadon kima. Saboda haka asali kallon mace ɗin in ban da fuskanta da tafin hannunta haramun ne. Haramun ne ka ƙura wa mace ido kallo na farko, wannan shari'a ta maka izini a kai saboda babu nufi, ba tare da nufi ba idonka ya faɗa kan mace, wannan ba za a kama ka da laifi ba. Amma da aka halatta maka fa, halalcin an maka sassauci ne mai kima. Kaga sassaucin ba ɗauke haramcin aka yi ba, haramcin yana nan, illa dai an sassauta wannan haramci saboda kana buƙatar auren ita wannan mata. Don haka yasa aka ƙara maka wajajen da aka hana ka da ka kalla, yanzu an baka damar ka kalli kanta, wuyanta, kafanta da kwabrinta. Ya ce wa minal ma'lum anna nabiyya la yuridu minhu an yanzura ila al-farj wa ila al-batn wa ila al-dhahri wa ma ashbaha dhalika. Annabi sallallahu alaihi wasallam ba zai ce in kana son ka auri mace yi ƙoƙari ka ga al'auranta ko ta yi tsirara ka gani. Manzon Allah ba zai taɓa yin wannan ba, ko ba za ka taɓa gani a tarihin manzon Allah ko ishara ko da ta hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan ba zai yi ba. Wa inna ma yuridu an yanzura ila ma yadhharu galiban inda maharimiha, abin da mace take iya bayyana ma dan uwanta, to wannan an halatta mata ta bayyana maka. Abinda za ta iya bayyana shi ga wanta, kaninta, baffanta, kawunta, to kai ma an baka damar ka ga wannan. Haza huwa alladhi yurakhasu lil insani fihi, wannan shine saukin da aka yi maka. To sannan kuma an baka damar ku yi ta hira? A babu, ai ganin guda ne, ganin guda ne, idan ya wadatar shi kenan sai aure. Amma idan aka ce an tafi kuma soyayya, to wannan ya bar tafarkin manzon Allah. Saboda haka a musulunci babu ƙawance.
Tsakanin namiji da mace kuma akwai kuskure da iyaye suke. Za ka samu mutum ya ba da dama a nemi yarsa shekara 5, 6, wani ma ya ba wa manemin damar shi zai riƙa biyan kuɗin makarantar yar. Ta a wani hurumi? Haramun ne. Ta wani dalili zai sa mutum ya daɗe yana neman ya mace? Wannan ba za ka same shi a sunnar mazan Allah ba. Ka gani ya maka aure, ka gani bai maka ba, kama gabanka. Wannan ita ce sunnar Annabi Muhammad. Kuma duk sa'ilin da aka bar wata gaba, to shedan zai riƙe ta. Abin da ke faruwa kenan shine sai ka gani daga baya ana neman a raba ita wannan macen da shi, wannan abin ya gagara, ko kuwa daga baya a wayi gari sun ma yi nisa ta wajen zinace-zinace, saboda daɗewar neman shi kansa haramun ne. Baya ga cewar magana da ita ta waya shi ma bai da asali a sunnar Manzon Allah. Babu dalilin magana da ita, babu shi. Wannan ya zo cikin Fathu Zil Jalali wal Ikram, mujallad 4, shafin 452. Al-Usaimin ya ce fa idza haddasaha bi hadisin qasirin, magana da zaka yi da ita lokacin da ka je neman ta magana ce takaitacciya, abin da ta buƙata ko muhimmin abin da ya kamata ta sani. Yu'arrifu kalamaha, ya arifu kalamaha wa sautaha. Abinda yasa aka baka damar ku yi magana saboda zaka ji muryarta, don ba mamaki ita wannan matar inda baka keɓe da ita ba, sai bayan ka aure ta sai ka ji muryar maza ne da ita, to abin sai ya dame ka. To shi yasa aka baka damar ku keɓe. Lokacin da ka keɓe da ita, ta yi magana da ita, kaji sautin, kaji irin sautin, sautin ya maka, wannan kuma kai za ka yi kanka hukunci. Yau wato sannan maganganu muhimmai suna waɗanda za ka yi, li'annal maqsuda huwa al-isti'lam faqat, sanin juna shine kadai. Fa idza haddasaha, ya ce fa idza haddasaha bi hadisin qasirin bi haythu ya'rifu kalamaha wa sautaha fa inna dhalika kafi. Maganar da za ka yi takaitacciya da mace saboda neman aure, magana ce mara tsawo mai wadatarwa. Wa kadhalika min babin aula Allah ya tahaddathu ilaiha an tariqil hatif. Saboda ka magana da ita ta waya babu shi. A ce an ba da namba a dinga magana ta waya, babu shi a sunnar Manzon Allah. Shine ya ce li'anna al-galiba anna hadha al-hadith la yakhlu min mut'atin. Akasari inda za a samu magana tsakanin namiji da mace, kuma musamman aure ne zai shigo tsakani, to babu makawa sai an samu kalma ta wato ainihin tausasa zuciya a tsakanin shi da ita, kalma wanda za ta iya jawo sha'awa, sawa'un kana mut'a fil hadisi aw mut'a shahwa, ko dai ya zamanto maganar da za ta yi da shi ta ringa tausasa muryarta wanda zai zaburar da sha'awar shi. Sau nawa mutane ke tambaya ana cikin watan azumi, ya buga waya da budurwarsa, dama an sa musu aure sai bayan sallah, suna magana shikenan mani ya fito masa, don haka yana tambaya ina hukuncin azumin. Kaga kenan ashe muryar mace yana zaburar da sha'awa. Idan ko muryar tana zaburar da sha'awa, Al-Usaimin ya ce nisantar muryar ya fi dacewa da sunnar Manzon Allah. So kaga za ka lura da rayuwarmu gaba ɗaya akwai gyara, al'amura da yawa tafiya kawai muke a cikin rudu. Shi kuma Allah babu wani uzuri da za mu bashi, ya turo manzo, manzo ya zo ya yi nashi ya tafi, sahabbai sun isar, malaman fiqihu sun rubuta kuma an karanta. Saboda ka ba abin da ya rage ga mutum a kabari banda duka. Allah ka saba mace waɗanda za a buga. Allahumma salli ala Muhammad.